Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bata farkin sa har zuwa tashin alkiyama. Ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala yana cewa ka gaya musu in ya kasance iyayensu ko ƴaƴansu ko ƴan uwansu ko matansu ko danginsu ko dukiyar da suka tara ko gidajen da suka gina suka yarda da su ko kasuwancin da suke tsoron yayi tasgaro, waɗannan su suka fi soyuwa gare su fiye da Allah da manzansa da jihadi don ɗaukar kalmar Allah, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, to su jira har lokacin da Allah zai kawo al'amarinsa. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Babu shakka wannan aya da sauran ayoyi da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da dama waɗanda suke tabbatar da cewa san annabi sallallahu alaihi wa sallama tushe ne daga cikin tussan ko kuma rukunnan addinin musulunci. Mutum ba zai zama musulmi ba, ba zai zama mumini ba, har sai ya so manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fiye da yadda yake son komai. San annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare yake da san Allah. Ba zai yi mutum ya so Allah ba bai so ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Dole sai ya so annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya fifita soyayyarsa akan komai, ya fifita abin da annabi yake so akan abin da ransa yake so, sannan yake zama cikakken mumini. Allah subhanahu wataala ya umarci muminai da cewa su girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama, su bashi matsayinsa. Allah ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, lalle mun aiko ka dan ka zama mai shaida kuma mai albishir ko mai gargaɗi. Allah ce dan ku yi imani da Allah da manzansa, kuma ku girmama shi, ku bashi haƙoƙinsa, sannan kuma ku yi tasbihi ga Allah safe da yamma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu girmama aiki sallallahu alaihi wa sallama, mu bashi darajarsa, mu bashi matsayinsa, mu so shi fiye da yadda muke son kowa da komai, fiye da yadda muke son rayukanmu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ɗayanku ba zai zama mumini ba har sai ya fi so na fiye da iyayensa da ‘ya'yansa. Haka nan ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ɗayanku ba zai zama mumini ba har sai ya fi so na fiye da iyayensa da ‘ya'yansa da ma mutane baki ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ibn Hisham ke cewa wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, na fi son ka sama da komai in ban da raina. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so ni sama da yadda yake son ransa. Sayyidina Umar ya ce to wallahi na fi son ka sama da yadda yake son raina. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to yanzu ne ya Umar. Wannan yana nuna cewa ko da a ɗabi'ar halitta da Allah subhanahu wata'ala ya ɗan adam da ita, yana fifita ransa sama da komai. Wannan ɗabi'a ce da Allah subhanahu wata'ala ya halicci kowane ɗan adam da ita, yana fifita kansa, yana fifita rayuwarsa. To amma ana son idan aka zo fagen zaɓi, mutum ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sama da yadda yake son kansa. Saboda haka farko Sayyidina Umar ya yi magana da ɗabi'a ta ɗan adam, sannan daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna masa ai al'amarin zaɓi ne, kuma saboda haka sai ka zaɓi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bisa ɗabi'arka. Don haka Sayyidina Umar ya dawo bisa zaɓi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya fifita shi akan komai. To haka kowane mumini ba zai zama mumini cikakke ba har sai san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sha gaban san komai, sai ya fifita abin da Annabi yake so sama da abin da yake so, ya fifita abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ƙauna yake sha'awa sama da abin da shi ransa yake so yake ƙauna. Saboda haka zai yi abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai ko da ransa baya so, zai bar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a bari ko da ransa yana so. Wannan shine fifita Annabi sallallahu alaihi wa sallama sama da abin da yake cikin zuciyar mutum. Allah subhanahu wataala a waccan aya ya ambaci abubuwa guda takwas waɗanda rayuwar ɗan adam take ta'allaka da su, kuma ɗan adam yake jin yana son su so matuƙa.
Ta yadda rayuwarsa ba za ta yiwu ba sai tare da su. Allah ya ce to idan ya zanto ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa takwas mutum zai fifita sansa akan san Allah da manzansa da kuma addinin Allah, to babu shakka wannan sai ya jira ya ga abin da zake jiransa na narko daga Allah subhanahu wata'ala. Shine fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku jira har lokacin da Allah zai kawo narkonsa, har lokacin da mutuwa za ta riski mutum, a lokacin zai gane kuransa. Allah ce inna Allah wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, wanda yake nuna cewa dukkan wani wanda zai fifita ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, wato iyayensa ko ƴaƴansa ko ƴan uwansa ko ainihin matansa ko danginsa ko kuma dukiyarsa ko gidajensa ko kasuwancinsa, ya fifita ɗaya daga cikin waɗannan akan san Allah da manzansa, to babu shakka wannan ya fita daga biyar Allah subhanahu wata'ala, ya shiga cikin sahun fasikai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi yafi cancanta ga mu'minai saboda kawunansu. Saboda haka mutum ba zai ji cewa ba zai zama cikakken mumini ba har sai ya ji cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi cancanta a gurinsa sama da ransa, sama da kansa. To haka nan za mu ga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda su ne suka halarci rayuwa tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama, su suka ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ido da ido, su suka zauna da shi, su suka ga irin kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan sifofinsa, suka ga abubuwan birgewa tare da shi, suka ga abubuwan ban sha'awa da ba su taɓa ganin wani ɗan adam tare da shi ba. Waɗannan abubuwa suka sa musu san annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin zukatansu fiye da komai. Waɗannan sahabbai su ne suka ba da yadda soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kamata ta kasance, su suka ba da sura a aikace, saboda su suka samu halartar musuluncin a lokacin da yake fita daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da koyarwarsa. Su suka rayu rayuwa ta musulunci, musulunci tsantsa, musuluncin da bai gurɓata da komai ba, musuluncin da yake cike da abin sha'awa da abin kyau, ba a gurɓata shi da wani abu ba. Su suka rayuwa tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, su suka kwatanta musulunci a aikace, suka zama rayuwarsu fassara ce a aikace ta addinin musulunci. Waɗannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa sallama su ya kamata a ce sun ba mu haske, sun fassara mana yadda ya kasance, yadda ya kamata ya kasance, wato soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta kasance. Domin babu wanda ya so shi a duniya kamar yadda sahabbansa suka so shi. Ba a taɓa yin wasu mutane ba, kuma za a yi wasu mutanen da za su so ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba irin yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama suka so manzo sallallahu alaihi wa sallama. Don haka soyayya su soyayya ce ta gaskiya, soyayya ce ta haƙiƙa. Duk abin da muka gani tare da su shine yake fassara soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam a gaske. Duk wani abin da za mu shigo da shi daga baya, to wannan sai dai mai taɓaɓatu, mai ta hayaniya, amma ba shine haƙiƙanin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, matuƙar dai bai zanto mai tushe daga waɗannan bayin Allah ba. Waɗannan bayin Allah su suka nuna soyayyar annabi a aikace. Soyayyar annabi ba magana ce da ake faɗa da fatar baki ba, ba kawai kurari ne da baki ba, ba cika baki ba ne mutum ya ce yana son annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan kuma ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, ya fifita son zuciyarsa akan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan ba ita ce soyayya ta gaskiya ba. Wannan soyayya ta cika baki irin soyayya ce da Yahudawa suka ce suna yi wa Allah, Allah yana musu. Allah subhanahu wataala ya ƙaryata su, ce wannan ba soyayya ba ce. Soyayyar gaskiya ita ce ka bi wanda kake so, ka yi masa da'a, ka girmama shi, ka girmama abin da ya zo da shi, ka girmama koyarwarsa, ka girmama umarninsa da haninsa. Wanda ita ce haƙiƙanin soyayya wacce take nuna cewa tabbas wanda yake da wannan a zuciyarsa, soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta cika zuciyarsa. Sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama sun so manzo sallallahu alaihi wasallama fiye da gadar dan adam ya so wani dan adam. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi yana ba mu labarin lokacin da ya je sulhul Hudaybiyya tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ya ga alamun wasu mutane wanda suke tattare da talauci, babu alamun duniya da ainihin wadata tare da su. Sai yake ganin cewa waɗannan ai duk mutanen ƙauye ne wanda da wani abu ya zo ya taso za su gudu su bar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To shine a nan sai ya ga wani abin da bai taɓa zaton zai gan shi ba, A diya wace wacen da yayi a duniya bai taɓa ganin irinsa ba. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, duk yayin da Annabi yayi kaki, suna ƙoƙarin ɗaya daga cikin su, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya tare wannan kakin a tafin hannunsa, ya shafe ainihin jikinsa da fuskarsa da shi. Ya ga cewa idan ya yi umarni, rigegeniya suke wajen su ga sun zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ga cewa idan ya yi alwala ya rage ruwa, yadda suke kokawa akan wannan sauran ruwan na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Da ya koma yake gaya wa mutanensa, ya ce, ya jama'a ta ce, hakika na yi yawo, na shiga, na ga sarakuna daban-daban, na ga sarkin Romawa Kaisar, na ga na Farisawa Kisra, na ga na mutanen Habasha Najashi, amma ban taɓa ganin wani da mutanensa suke girmama shi ba kamar yadda nake na ga sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Saboda kai fa su labarin abin da ya gani. Wannan kaɗan ne daga cikin irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a cikinsu. Suna masa ganin kwarjini, ganin haiba. Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, Amr ibn al-As yake cewa babu mutumin da nake so kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, babu mutumin da nake ganin girmansa a idona kamar manzo sallallahu alaihi wa sallama, amma da za a ce in sifanta shi, in faɗi sifofinsa, ba zan iya ba, saboda ba na iya ƙura masa ido, in zira masa ido ina kallonsa domin kwarjininsa da girmansa da yake cika min zuciya. Wannan ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yadda yake jin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zuciyarsa. Misalai da dama suna nan na rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke cike da alamar, wanda suke cike da nuna ƙauna da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zuciyarsu. Babu sanda zai yi umarni face sun tsaya inda yake yi umarni. Da duk abin da suke, in ya ce ku yi kaza, to za su bar, za su tsaya akan wannan umarni. In ya ce ku bar kaza, za su bar wannan umarni. A Sa'ad ibn Mu'az yana cewa, ya Rasulullah, ga dukiyar mu nan a gabanka, hadhihi amwaluna, khudh minha ma shi'ta wada' minha ma shi'ta wama ta'khudhuhu khairun mimma tatrukuhu. Ce, ya Rasulullah, ga dukiyar mu nan, ga ta nan mun juye a gabanka, ka ɗau wadda kake so, ka bar wadda kake so, wadda zaka ɗauka mun fi santa ma fiye da wadda zaka bar mana. Ce saboda haka duk sanda kake son kuma ka kutsa da mu a ko ina ne cikin abokan gaba, cikin yaƙi, ka kutsa da mu, ko da cikin wannan teku, wato Bahar Maliya, kace za mu shiga, to za mu shiga. Inna la sabrun fil liqa, muna da haƙuri wajen haɗuwa da abokan gaba, ba za mu ja da baya ba. Haka suka riƙa gaya masa, suka riƙa nuna fifikon, wato suka riƙa nuna fifikon sa akan komai, akan dukiyarsu, akan komai nasu. Zaka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba kawai magana ce ta fatar baki ba, ba ainihin kawai waƙe-waƙe ba ne da tarurruka da bukukuwa ba, wannan shine san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Da wannan ne san Annabi, da sahabbai sun fi kowa yin fintinkau a wannan ɓangaren. Da sai mu ta jin labarin cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya shirya biki na san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Umar ko Uthman ko wani daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ita ce haƙiƙanin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka waɗannan bayan Allah da muke magana akan su da sai sun yi mana fincika a wannan babin. Amma ba mu da wani labari ko guda ɗaya, ko guda ɗaya, ko mun rauninsa, da yake nuna cewa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara wani taro ko ya yi wani biki a shekara ko a duk wata ko a wani abu dan ya nuna ƙaunarsa ga Annabi sallallahu alaihi ƙaunarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare take da jininsa da tsokarsa a duk lamarinsa a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Muna so mu zama haƙiƙatan masu so ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mun shigar da wannan addini cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Mun zanto mun shigar da shi cikin rayuwarmu ta aƙidarmu, ta ibadarmu, ta kyawawan halayenmu, mun shigar cikin mu'amalolinmu a karan kanmu da iyalanmu da ‘'ya'yanmu da maƙotanmu da ‘'yan uwanmu, a kasuwanmu, a cikin harkar kasuwancinmu, a cikin harkar ayyukanmu, komai namu sai mun shigar da ainihin koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. To da ne muka tabbata haƙiƙatan masu ƙaunarsa sallallahu alaihi wa sallama. Bayan ya zanto muna hannun riga da koyarwarsa, duk wani abin da zai ci gashi shine abin da yake sunnarsa, ba ma buƙatar wannan, ba ma so. Muna fitowa muna yin abin da yake shiyanci sunnarsa, sai kuma shekara ta zo mu yi babatu mu ce muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace irin soyayya ce wannan da ba za ta zama a aikace ba? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san ka na gaskiya ne, da kai masa biyayya, domin mai soyayya yakan yi wa masoyinsa biyayya ne, Ba yakan yi ƙoƙarin saba masa ba. Ba zai yiwu ba a hankalci biyayya, a hankalci soyayya tare da sabawa. Mutum yana umartar ka da abu kana ki, yana hana ka abu kana yi, kuma sannan kana babatin soyayyarsa. Babu shakka akwai hannun riga a cikin wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙaryata Yahudawa cikin da'awarsu na cewa suna son Allah. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Saboda cikin rayuwarsu cike take da sabawa Allah. Ta ina za su zama masoya Allah? Ta ina za su zama masoya annabawan Allah? Saboda haka masoya Allah wanda Allah yake so su ne waɗanda suke biyayya ga shari'arsa, suke biyayya ga umarninsa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.